Sannan kuma malam, kwanan baya ina magana da wasu da muke musu darussa haka, sai suke cewa malam, kaman mafi kaman sai suna magana a Saudi Arabia ne, sai suka ce kaman mafi yawa ko abincin Saudiya na sa sha'awa ne. Za ga mace wani wata ma shekarun ta dan kai ba laifi, kamar in a nan ne bata dan ma damu sosai da maganar rayuwar aure ba. To amma maybe ta rasa auren, ko mijin ya rasu, ko auren ya mutu, ko kuma dai wani abu. To sai ga yau da gobe in suka je, sai yanayin sha'awa sai ta dawo musu sabuwa. To sai ga wasu kuma malam sai sun kuma suna kallace-kallacen blue film
Ya gane.
don su biya buƙatar su.
Makansu.
To duk irin wannan suna nan fa malam da yawan gaske, abubuwan da ke ta faruwa a cikin rayuwa.
Ya salamu Allah, ya salamu Allah.
In akwai abubuwan da malam kake ganin wani sai na ce mutum ku yi ta azumi, tun da wata ma malam sai ta zo ta yi ma izgilanci, dan ba ni za ta yi ma ba addini.
Eh.
Ta ce malam ka ai sha'awan da suke samu ɗin nan ta Saudin nan, azumin nan bai ma maganinta.
Wato bai ma maganin ta gala.
Bai magani, to kuma haka annabi gaskiya ne, kuma magana annabi gaskiya ce.
Eh, eh, ba aha.
So akwai yiwuwar akwai abin da ita din ne bata kiyaye ba, tunda kaga kuna kallon tsiraici, kuna kallon kaza, kuna kaza, sannan ana sha ko cin abin da zai kawo wa'annan abubuwa.
Sallallahu alaihi wasallama. Eh,
Malami kake so ka ce dan kada ya zama to bayani na ya zurfi a cikin wannan?
eh, ai akram kallah, abin da zan yi bayani akan shi ne shi su iyayen kansu. Na ɗauko gaɓar da kace a wasu abu guda biyu ne. Ƙoƙarin aza ita ya macen turbar da za ta samu sauƙin rayuwa nan gaba in ta samu nata zuri'a shi ke kawo to jinkirin da aka yi sai wani abu ya gito wannan wurin.
Ya gitto.
To ai su iyayen su da kansu ya kamata su riƙa Nura. Dole shi ɗan adam namiji da ɗan adam mace in suna haɗuwa suna shaƙar numfashinsu, to za su motsa ma junansu sha'awa. To ganin abin da za a ci kai ya shagaltar da mutane mantawa da shi ɗabi'ar ita ya mace ko ɗabi'ar ɗan adam. Domin akwai wani wuri mu haka da aka turo min da tambaya ana cikin wani program ake cewa wai wata ce take da Allah ja hankalin iyayenta maza da iyayenta mata. Shin ya suke ji idan sun kai suna da sha'awa? Takan gansu fa in abu kaza ya gitta sukan je su yi wanka, su yi kaza, su yi kaza, su yi kaza. Da Allah a ja hankalin iyayensu a sani fa su ma suna da sha'awa.
Su ‘ya'yan.
Su ƴaƴan kenan. Almuhimmi abin da za mu lura su kansu iyayen a faɗaka a gane ƙoƙarin aza ya mace ga abin da zai zama mata rayuwarta nan gaba. To a nan wurin kuma ana danne mata wani haƙƙi wanda yake labudda na biyan buƙata ne. Na ɗaya kenan. Na biyu, ba annabi ba zai faɗi magana ba ya zama wai ɗan adam ya hau kanta a ce wai ba ta yi daidai ba, ba haka ba ne ba. Shi ne bai fahimci magana ba ko bai hau abin da annabin ya ce ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Tunda muka kalli Maryam ta ce ne inni nazartu lirahmani sauman, sai ta ce falan ukallima al-yawma insiya, ni na ma kaina bakance yau azumi nake yi. Ɗazu fa ta haihu, ɗazu ta ci abinci, ɗazu ta sha ruwa, amma yanzu ta ce tana azumi. Sai ta fassara da kanta ta ce tana azumin amma ba za ta yi magana da kowa ba. Kenan azumin harshe ne. Daga nan ne ba'adin malamai suka kalla ashe shi azumi ba iya na a daina cin abinci ba ne. Akwai azumin zuciya. Zuciyarki kin ci mai kyau, kin sha mai kyau, zaman Saudi lalle akwai abubuwan da nan ba a samun shi. To kin ci mai kyau, kin sa mai kyau, kuma zuciyarki kin bar ta buɗe. Ai sai kin yi azumin zuciyarki, sannan kuma sai kin yi azumin gaban naki. Amma idan ki gaba ce tana kallo abin da zai sanya ma zuciya ta motsa. Zuciyarki gaba ce, ita ma an aza ta akan abu. Ba azumin idanu, ba azumin zuciya, bi hasili ma ba azumin harshe. Tunda akwai wanda za su iya kira su kira wasu yanda za a yi maganganun da sha'awa za ta shigo. To ba azumin zuciya, ba azumin harshe, ba azumin ido. To ya za a yi wancan abin ya faru? Akan abin da annabi ya ce wanda ya ku matasa wanda ya samu dama ya aure, wanda kuma akwai wani ɗan abu, wai Allah wajen kuɗi, wai Allah wajen wadda ta dace da shi. Tunda akwai kufa'a da malaman fiqh suke bayani, akwai tamka, wato wancan ita ta dace da wancan, kufa'a da addini da kuma martaba Da kuma yanayin ƙira, tunda ita ya mace akwai ƙere-ƙeren jikinta wanda su suka dace da wani, su suka dace da wani. To wannan misali in mutum bai samu ba, sai Annabi ya ce to yana jan hankalin ga mutane su kula da azumi, domin yin azumin zai rage musu wannan zafin sha'awar. To azumin fa ba ɗaya ba ne, sai an yi azumin ido, sai an azumin harshe, sai kuma an yi azumin zuciya. Ka bi hasiri ma hatta da ƙafafu sai an musu azumin, sai an rage zirga-zirgar cuɗanya abin da za a je a gan shi ya tada sha'awar. Wannan shine abin da
Ashe ba azumin rashin cin abinci kawai ba ne, azumin yana da faɗi.
Ai azumi yana da faɗi haka muku. Azumi yana da faɗi.